Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da ku a cikin littafin Karagar Izza, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shiraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Kar uba. A tsorace suka saki juna suka kama zazzare idanu a cikin baƙin duhu. Can suka ji wata kakkausan murya cikin baƙin duhun tana babbaka dariya, hakan ya sanya fargaba a zukatan Funarawa. Kwatsam haske ya dawo ya gauraye ko'ina ya kore duhu tabɗijan. Ai sai suka yi tozali da wasu rabka-rabkan dakaru su 3,000 cif. Dakarun suna da girma da tsayi, sannan ga tsananin muni tamkar dodanni, suna riƙe da wasu miyagun gaturan sara, kaifi gaba kaifi baya. Dakarun suna muzurai gami da lashe bakunansu tamkar mayu tabɗijan. Sadauki Fatil ya fidda wani takobi kaifi ɗaya ya kwarara ihu yana mai cewa, abokaina, ku shirya shirin gumu. A tare Batilla, Sahana, Bokanya Ifiriya su ma suka fidda takobi suka gyara tsayuwansu. Sadauki Fatil ya kalle su ya ce, mu je abokai, ho ho ho. A tare dakarun Funari suka kwalma ihu suka yi kan rabka-rabkan dakarun nan, ho ho. Su ma dakarun nan fa suka kwarara ihu suka yi taho, aka yi ragabza suka yi kwaram kwatsam tabɗijan. Tabbas dakarun Funari sun yi gamo, domin sai da suka kwashi sa'a guda suna gogawa da rabka-rabkan dakarun nan, amma ba su samu daman yankan koda dakare ɗaya ba. Amma su dukkansu babu wanda ba a yi mar yanka bakwai-bakwai ba, an musu jina-jina, an bazar da su a ƙasa suna numfashi sama-sama, inda rabka-rabkan sadaukan nan suka ja tunka suka ƙara riƙon takubbansu suna shirin ƙara afka ma dakarun Funarai da niyyar yi musu kaca-kaca. A lokacin ne jaruma su hana ta miƙe tana zuba kanta na zuban jini, ta fuskanci dakarun ba tare da ta ɗauki makami ba, ta dunƙule hannayen nata ta ƙarƙare ta kurara ihu tana nuna rabka-rabkan dakarun nan ta ce, kai tsinannu, ku taho in ba ku kyautan mutuwa. Hoɗijan! Dakarun sun fusata suka yi kan jaruma su hana suna ruri danƙari, yayin da suka riske ta suka afka mata da makauniyar zuciyar fansa. A tare dakaru uku suka yi mata sara. Ho tabbas jarumta a basso ne, tamkar tsuntsuwa jaruma su hana tashi sama kamar zakanya, ta dira a kafaɗin dakaru biyu tamkar walƙiya, ta fidda gatari ta zabtare kan ɗayan dakaru biyun suka baje a ƙasa tamkar damusa yayin farauta. Jaruma Sahana ta dire. A lokacin ne dakaru 10 suka kawo mata sara. Wayyo! Jaruma Sahana ta yi ƙasa-ƙasa ta kai musu bahagon farmaki, dukkansu ta farke cikin tsinannu, duk suka zube matattu. Oho! Jaruma Sahana fa ta haukace ta riƙa farmakan abokan gaba, tana kashe su tamkar guguwan annoba. Duk wanda ta sara ko ta soka ya zamo tarihi, haka duk wanda ta gabza ma duka da hannunta mai albarka kai tsaye yake wucewa lahira. Cikin daƙiƙu 300 jaruma su hana ta yi dakarun nan ƙurungus, ta kashe kowa, ta zamo ita kaɗai tsabar gajiya. Ita ma zubewa ta ya ƙasa tana mai da numfashi da ƙyar. Al'amarin su Yarima Furna kuwa sun yi nisa a cikin Bahar Jalwal, inda suka riƙa artabo da miyagun aljannu da muggan ƙwarin ruwa. Sun sha matuƙar wahala, domin har kifi ya gutsura hannun aljani Ibtalu kuma ya cinye. Bayan cikan wata 3 suka isa bakin gaɓar Bahar Jalwal, yayin da suka taka tsandauri sai suka kamu da tsananin farin ciki, inda jaruma Faisala, Gimbiya da Isa, aljani Ibtalu da aljani Salkuru suka ruga a guje suka je kan wani faffaɗan falalin dutse suka kwanta cikin farin ciki. Shi ko Yarima Furna sai ya nufi wani tsauni domin biyan buƙatansa. Kwatsam ya ji ihun su Gimbiya da Isa, kai ya sa. Da sauri Yarima Furna ya waiga, sai ga baki ɗaya ya ji an tattare jama'arsa a wani ragan ƙarfe an ɗaure ta tamkar goro. Yarima Furna ya kwalma ihu ya nufi gurin, kayya, kafin ya isa gurin wata shirgegiyar mikiya ta bayyana, girman mikiyan ta kai ingarmar doki. Wuf, mikiyan ta wabce su Gimbiya da Isa ta yi sama da su tamkar ta ɗauki ɗan tsako.
Wayyo! Yarima Furna ya kwarara ihu ya bi ta a guje, ya riƙa bin inuwar mikiyar. Duk masifan gudun da mikiyan take a sararin samaniya, to ta kasa ɓace ma Yarima Furna, domin masifaffen gudu yake tsulawa a doron ƙasa tamkar biri, haka yake tsallake manyan itatuwa da manyan ramuka da kuma dogayen itatuwa. Sai ka ce Ibilishi, sun kwashe tsawon sa'a 2 suna kasa tsere tsakanin shi da mikiyar. Jib mikiyar ta ajiye su Gimbiya Ra'isa a jikin wani ƙaton sheƙa da ke saman wani dogon tsauni danƙari. Abin mamaki, Gimbiya Ra'isa, Jaruma Faisala, Aljani Salkuru da kuma Aljani Ibtalu, dukkansu su huɗun suka shige cikin ƙatuwar sheƙan. Shi ko Yarima Furna tamkar biri tuni ya hawo tsaunin, shi ma ya faɗawa ya cikin sheƙar. Ho ho! A ciki ne ya yi tozali da wasu mikiyoyi guda huɗu, girmansu bai kai wacce ta ɗauke su Jaruma Faisala da ta ɗauke su ba. Da alamu 'ya'ya ne, amma kuma sun yi girman jaki, kamar kuraye sun ga gawan jaki, haka mikiyoyin nan huɗu suka yi kansu Aljani Ibtalu, gashi suna ɗaure. Wayyo! Yayin da mikiyoyin suka yi kansu kuma a lokacin ne Yarima Furna ya jiro ya yi tozali da wani mikiya ya kai wabta zai yagi cinyan Aljani Salkuru. Wayyo! Aiki sai jarumi, tuni daka tsalle ya dira a gaban mikiyan, ya jefa mata wani ƙwayan tsakuwa a baki, tana haɗiya, kai ya sa tana haɗiya ta haɗiye ajalinta, domin take ta yi bindiga ta fashe. Kafin ƙiftawan izo ya zaro wani ƙaramin gariyo ya sare kan ɗaya, caraf ya ɗauki fuka-fukan ragowar biyu ya yi wuji-wuji da su, sannan ya gwara su kwaram, take suka wuce lahira. Da sauri ya sa gatari ya yi kace-kace da sauri ya sa gatari ya yi kace-kace da sheƙar da su Gimbiya Ra'isa suke suka jira a saman tsaunin, ya sa takobi ya yanke ragan ya rare a rare. Kafin su yi ma junansu barka, sai suka fara jin wata ƙaƙƙarfan iska tana kaɗawa, sai ta baƙi ƙirin, sai sama ta baƙi ƙirin tabɗijam. Yayin da suka ɗaga kawunan sama, sai suka yi arba da mikiyan nan da kuma wani da alamun mijinta ne. Ho ho! Yarima Furna ya tsawa ya ce, abokai, ku yi amfani da dogon mashi domin kare kawunanku daga farmakin tsinannun kamfa. A tare suka zara dogayen masu da baƙaƙe shiɗif masu ɗauke da dafi turkashi. Ƙazamin yaƙi ya tsarke tsakanin mikiyoyin biyu da kuma su Yarima Furna, inda tsuntsayen ke kai musu gwabta da bakunansu da ƙafafunsu, su kuma suna kaucewa gami da kai farmaki. Ana wannan dambarwan ne ɗaya daga cikin mikiyan ta yi nasarar cafkan ƙafan Yarima Furna, ta yi sama da shi, ya kwarara ihu tare da kai makahon suka. Wayyo! Cikin nasara ya fashe idon mikiyan ɗaya. Idon nan ya fashe ba shiri ta sake shi ya faɗo turka shi. Lokacin da Yarima Furna ya tsire idon mikiyan nan, sai ta yi gunji ta faɗo ƙasa matacciya, yayin da ragowar ɗayan mikiyan ta fusata ta yi ruri ta kaɗa fuka-fukanta. Ƙarfin iskan ya yi fatali da Yarima Furna, ya yi sama ya faɗo tim. Mikiyan ta kai masa sura da niyyar wabce shi, amma ya yi ta maza ya kauce. Mikiyar ta wabci iska, mikiyar ta yi shawagi a sama ta juyo. A wannan lokacin ne Aljani Salkuru ya watsa ma tsinanniyar mikiyar ruwan guba a idanunta, take ta makance, ta riƙa zirya a sama tana fangan-fangan. Ƙarshe ta faɗa ƙasan tsaunin ta hallaka. Daga nan su ma suka sauka a kan tsaunin, suka samu wani guri mani'imci suka yaɗa zango, sun yi zama na kwanaki 7 a wajen. A rana ta bakwai ne suka shirya suka yi ɗamara suka ɗauki hanyar su na zuwa tsohuwar masarautar Sautar. Sun yi gumu da gumurzu, sun ɗauki rayukan aljannu da hatsabiban namun daji. Sun samu miyagun raunuka, a ƙarshe suka isa yankin masarautar Sautar. Tun da suka shiga yankin komai ya canza, domin yanayin yankin ba ɗaya yake da na sauran yankuna ba. Yanayin gurin akwai yanayi mai kyau, sanyi mai ratsa jiki, da daɗin ƙamshi da kuma kyawawan itatuwa dogaye, ga kuma korayen ganye da wasu masu launuka, da kwai kuma ƙoramu masu ban sha'awa. Turka shi. Yanayin yankin ya yi matuƙar burge Yarima Furna, inda ya fara cewa, tabbas wannan gurin, wannan yanki ni da jama'ata a nan za mu zauna, a nan za mu rayu ni da ahalina. Jin haka sai Faisal ta ce, hakan fa lamari ne mai tsauri, tabbas wannan waje na da yanayi mai kyau, amma fa shi ne guri mafi haɗari, domin a tarihin wannan yankin in ka ɗauke Sarauniya Ilfiya da jama'arta, Wata baƙuwar halitta ba su taɓa shigowa yankin sun yi kwanaki 3 a raye ba. Jin haka Yarima Furna ya ce, to ni kuma zan mai da wannan yankin, wannan da'ira ya zamo muhallinmu na har abada, 'ya'yanmu, iyayenmu, kakanninmu da kowa da kowa a nan za mu ci gaba da rayuwa ta har abada. Jar uba. Yana rufe bakinsa aka kwarara ihu, iska ta kama kaɗawa, sama ta riƙa bugawa tana wani rugugi, ta yi jajawur tamkar za a yi ruwan sama. Duwatsu suka fara sakin ƙara danƙari. Yarima Furna ya tsawa ya ce wa abokai, ku shirya sannan ku tsayu a bayana, domin wannan guguwar, wannan ƙaran da kuma rugugin da ke motsawa a wannan guri ba komai ba ne face kaɗawan tambarin mutuwa. Yarima Furna ya ɗaga murya ya ce, abokai, ku shirya, ku shirya shirin taron mutuwa, lallai ku yi yaƙi iya iyawanku domin nasara. Wayyo! Yana rufe baki sai aka saki wani razananniyar ƙara, sai kuma sautin takun dawakai gami da haniniyarsu, ho ho, ai kamar tururuwa, kamar ƙayyar gudan zuma, tamkar farin annoba. Cincirin nan tarin dakaru bisa furɗa-furɗan dawakai suka keto sahara, suka faso ta ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa, riƙe da miyagun makamai masu dafi. Yawansu ya wuce ƙirga, girmansu ya wuce misali, girman makamansu abin tsoro ne. Turka shi, cincirin dakarun suka kewaye su Yarima Furna suna ihu gami da zariya, kawai so suke su afka musu. Kar uba. Cincirindan tarin dakarun bisa ɗirka-ɗirkan dawakai jajaye sai kewaye su Yarima Furna, dakarun sai muzurai suke yi tamkar saci babu. Nan fa aka yi cirko-cirko ana hararan juna. Ana a wannan hali ne sai aka saki wani wawan ihu game da tsawa mai razanarwa. Dakarun nan suka buɗe hanya, sai ga wata hamshakiyar basadaukiya cikin ɗamarar yaƙi tana bisa toron giwa. Kai da ganin kura kasan za ta ci akuya. Basadaukiyar ta ƙare mai Yarima Furna da jama'arsa kallo, sannan ta kece dariya har tana shashsheƙa tana nuna su Yarima Furna. Can ta daina dariyar ta ɗaure fuska ta daka mun tsawa ta ce, kai tsinannu gafalallu, ku sani kun shigo haular mutuwa, kuma dukkan ku sai kun mutu a wannan haular. Ke, Yarima Furna ya daka mata tsawa, ke la'ananniya, ki sani ita mutuwa shawagi take yi a sama, kuma tana dira a kan mai tara a kan mai ƙaran kwana ne. Ya daga murya ce, saboda haka ku shirya mu da ku mu gwabza yaƙi ƙarfi da ƙarfi, dantse da dantse, takobi da takobi, domin sanin su waye za su mutu kuma su waye za su rayu. Tabbas za a ci kasuwar rayuka, mai tsawon kwana ne kawai zai kai labari. Dankali. Kalaman Yarima Furna sun fusata Basadaukiya, ta kwalma ihu ta ɗaga tana cewa, mazajen fama ku afka, lallai kada a ɓarko ɗaya da rai. Wayyo! A tare kuma a lokaci guda suka zare ta kubba suka kwalma ihu game da zaburan dawakansu game da ƙaimi suka yi kansu. Yarima Furna turka shi. Yarima Furna ya dubi aljani Salkuru, jaruma Faisala, Gimbiya da Isa, aljani Ibtalu mai hannu ɗaya, ya ce, ku ɗana kuma ku harba kibbau masu ci da wuta. Dankali kamar fitan numfashi suka fidda kwari da baki, suka fidda baka da kwari, suka fara sakin sakonnin mutuwa zuwa ga abokan gaba. Dankali tuni suka yamutsa guri, suka riƙa ɓaro mazaje ƙasa, wuta ta kama ko'ina. Ayyo! Gimbiya da Isa ta riƙa tashi sama tana sakin harbi tamkar ruwan sama, haka take ruwan kibbau. Shi ko aljani Ibtalu aman wuta ya riƙa yi yana babbaki maƙiya, inda jaruma Faisala ta shawagi take yi a sirrin samaniya tana watsa kibbau. Filin yaƙi fa ya hargitse, ihu da hayaniyar mazaje ta cika ko'ina. Shi ko uban zura uban tafiya Yarima Furna mai funari ta kubba biyu ya fidda ya riƙa farke dakaru dawakansu. Turka shi. Yarima Furna ya zamo tamkar fusataccen zaki, ya riƙa kisa babu lissafi. Duk inda ya juya sai ga gawawwaki na zuba, jini na fallatsi, tabɗijan. Guri ya haɗe ya yamutse, jini ya riƙa malala, gawawwaki suka yawaita. Tuni su masu jaruma Faisala sun mai da baka da kwarinsu, sun fidda takubba suka faɗa wa maƙiya, suka riƙa raba musu mutuwa kyauta. Wayyo! Ana tsakiyar musayar takubba ne basadaukiyar nan shugaban dakarun nan ta karta ma aljani Ibtalu kaifi a gadon baya, ya gantsare game da kwarara ihu, kai ya sa! Kafin ya rufe baki, basadaukiyar ta raba kansa da gangar jikinsa, domin ta sa takobi ta tsinke kan aljani Ibtalu. Wayyo! Yarima Furna da jaruma Faisala, Gimbiya da Isa, aljani Salkuru suka kwarara ihu da ruri wanda sai ga dakarun nan suka tsorata, dawakai suka firgita, suka fara tirjiya game da zambalwan juyawa.
Da baya. Ho ho! A haukace Yarima Furna ya afka wa maƙiya tamkar saukan tsawa, kamar guguwan annoba, tamkar aukuwan balbalin bala'i. Yarima Furna da dakarunsa suka afka wa maƙiya, suka riƙa sara da suka, sokewa game da farkewa kamar rama, haka suke tsage mazaje har ƙasa, kisa suke babu ƙaƙƙautawa. Cikin daƙiƙu 100 suka tarwatsa gayyan tsinannu, inda suka haɗu suka yi wa sadaukiyar rubdugu, suka yi falle-falle da sassan jikin tsinanniya. Yaƙi ya ƙare, sai kuma suka afka cikin jimamin rashin abokin tafiyarsu aljani Ibtalu. Bayan gushewan daƙiƙu 300, sai Yarima Furna ya miƙe ya ce, abokai, mutuwa ta ɗauki waɗanda za ta ɗauka ta yi gaba, saboda haka za mu ci gaba tafiyarmu. Take suka ci gaba tafiya, inda suka yi ta karo da miyagun halittu da shaiɗanun aljannu, da ƙyar suka isa baƙar sahara. Daga nan ne suka yi bankwana da shaiɗanu. Yarima Furna, Jaruma Faisala, Gimbiya da Isa da aljani Salkuru suka tsayu a baƙar sahara, sai kalli yamma. A wannan lokacin ne suka hango dogon ginin tsohuwar masarautar Sautar Tirkashi. Murna da farin ciki ya lulluɓe su, take dukkan suka zama suka kama ƙyaƙyata dariya tamkar zararru. A tare suka zube a baƙar sahara suna nuna murnarsu na tsawon sa'a guda. A lokaci guda suka tsoke bakunan, sannan suka miƙe, yanayin fuskansu ya sauya. Yarima Furna ya ce, ga annoban nan ita da dakarunta suna tunkaro mu, lalle ku shirya shirin tunkaran ajali domin za mu afka cakwalkwalin mutuwa. Ya ɗaga murya ya ce, na rantse da Ubangijin safiya da aljannun duniya za su taru mazansu da matansu, da mutanen duniya za su taru mazansu da matansu, su ce za su hana ni shiga wancan masarautan, to duk sai na kashe tsinannu, in isa cikin masarauta in kashe kowa, in mallaki takobin izza. Ya kawar zancensa da cewa, tabbas duk wata halitta da ta yi yunƙurin shiga tsakanina da burina, na rantse da ƙabila ta Funari sai na kashe ta. Ya ɗaga hannayen sama ya jijjiga takobinsa, ya kwarara ihu, ya fitan ɓurgu, ya fita a guje tamkar an harba kibiya. Wayyo! Su masu Gimbiya da Isa suka yi bayansa a guje suna ruri game da kururuwa, suka tunkari Sarauniya Ilfiya da jam'arta. Sai da ya rage bai fi saura taku 40 su haɗu ba, sai wata gagarumar iska ta motsa, ƙura da rairayin baƙar sahara ta haɗu ta yi sama ta turnuƙe ko'ina, har babu mai iya ganin wani tsawon daƙiƙu 900 da baƙar guguwar na kai komo tana zarya game da wani kogi tamkar za a yi tashin duniya. Can guguwar ta lafa, sannu a hankali komai ya wuce, komai ya dawo daidai. Sai dai Yarima Furna da tawagarsa sun ɓace a baƙar sahara, an neme su an rasa, sama ko ƙasa babu labarinsu. Danƙari. Sama ko ƙasa an nemi su Yarima Furna an rasa. Sarauniya Ilfiya da jama'ar da suka tsayu a baƙar sahara. Sarauniya Ilfiya ta fara sheƙa dariya tamkar zarariya. Ganin haka sai jama'ar da su ma suka kama babbaka dariya. Cik Sarauniya Ilfiya ta da ta ɗaure fuska, sannan ta ƙura ma wani yanki idanu. Su ma dakarunta sun sha jinin jikinsu, suka bi sawun sarauniyarsu, su ma suka zuba ma wannan yanki na baƙar sahara idanu. Ba komai ya sanya su a wannan yanayi face ganin wani tarin yashi na motsawa tamkar akwai wani halitta ne da ke yunƙurin fitowa. Tsawon daƙiƙu 30 sai tarin yashin ya sama, tarin ƙura ya rufe ko'ina tsawon daƙiƙu 30 sai tarin yashin ya sama, tarin ƙura ya rufe ko'ina tsawon daƙiƙu ƙuran saharan na tuƙuƙi, sannan ya yaye, haske ya bayyana jar uba. Sai ga Yarima Furna a tsaye yana riƙe da baƙin gatari da jan takobi, jikinsa na fidda ƙura, gashin kansa na yawo a cikin iska. Tabɗijan. Tsananin mamaki ne ya kama Sarauniya Ilfiya da dakarunta, suka zuba ma Yarima Furna idanu cikin kaɗuwa. Yarima Furna ya murmushi ya dubi Sarauniya Ilfiya ya ce, ya dai sarauniyar zamani, kin sha mamaki ne, kin ɗauka za ki iya hallaka ni? Ya nuna ta da tsirin jan takobin ta ya ce, ki sani, kashe Yarima Furna ba dai tawaga ɗaya ba, ba biyu ba, sai dai tawagogi, tawagogin ma na sarakunan duniya, amma ba sarauniya ba kamar ki, kar uba. Kalaman Yarima Furna sun yi matuƙar hassala Sarauniya Ilfiya, kalaman sun taɓa mata jiji da kanta, ta kwarara ihu. Ta nuna Yarima Furna da ya ce, kai la'ananne, ka sani ka furta kalamanka na ƙarshe a duniya. Tabbas a wannan guri, a wannan yaƙi, a bisa yashin baƙar sahara zan maka yankan rago. Ta ɗaga murya a hassale ta ce, kuma in dai ban aikata hakan ba, To ni tsinanniya ce a gurin mahaifina da mahaifiyata. Ta kwarara ihu, ta yi tsawa ga dakarunta kamar fitan kibiya, tamkar fitan numfashi. Dakarun Sarauniya Ilfiya guda biyar haɗabibai ne kuma sanannu ne a fannin kisa, kuma mashahuran sadaukai ne. Kowane ɗaya daga cikinsu yana iya yaƙar runduna ta mutum 10,000 kuma ya yi galaba a kansu. Dakarun biyar suna da matuƙan haɗari, su annoba ne kuma ajali ne na miliyoyin al'umma. Oho! A haukace dakarun biyar suka afka mai Yarima Furna, shi ma ya faɗa musu tamkar yunwataccen zaki, suka kacame da azababben yaƙi. Dakarun biyar a haukace suke kai masa sara da suka cikin mugun nufi. Ina, shi kuma ya riƙa kare miyagun hare-harensu yana kuma mai da martani, ya jajirce iya jajircewa kuma ya nuna ƙwarewansa, inda ya datse kawunan uku lokaci guda, sannan ya tsarge ɗaya tun daga sama har ƙasa kamar fitan numfashi, ya raba ragowar ɗayan gida biyu. Ayyo! Ganin Yarima Furna ya tura dakaru biyar ɗin lahira, sai hankalin Sarauniya Ilfiya ya tashi, ta kwarara ihu kafin ta rufe baki. Yarima Furna ya duka mata tsawa, ke tsinanniya, la'ananniya, ashe ban gaya miki ba cewa ni Yarima Furna ƙaramar tawaga ba za ta iya kashe ni ba? Kawai ki turo min dakarunki duka, ni kuma zan tura su zuwa ga ajalinsu. Oho! Hakan ya ƙara hassala Sarauniya Ilfiya. Ta rabka ihu, ta yi kururuwa, ta zage takobi, ta nufi Yarima Furna tana kururuwa. Oho! Hakan ya sa ɗaukacin dakarunta suka rufa mata baya. Jar uba. A lokacin ne jaruma Faisala, Gimbiya da Isa Aljani Salkuru suka yi kururuwa suka fito daga cikin baƙar ƙuran Sahara, kowannensu riƙe da mugun makami, suka jeru da Yarima Furna. Ayyo! Shi ma sheƙawa a guje ya tunkari Sarauniya Ilfiya jama'arta, nan jama'arsa su ma suka yi bayansa. Kwatsam aka haɗu a tsakiya, nan fa aka fara musayan takubba, abu aka buɗe kasuwar rayuka, aka kunna wutan bala'i. Yarima Furna ya riƙa sassara ƙasusuwan maƙiya yana datse wuyansu kamar diran aradu, tamkar fashewar dutse mai aman wuta. Haka Yarima Furna ya riƙa ragargazan dakarun Sarauniya Ilfiya. Haka ma Gimbiya da Isa da Aljani Salkuru da kuma jaruma Faisala aljanar ruwa sai kasance suna yaƙi da ƙwarin zuciya, kisa suke irin na ɗaukan fansa. Tuni suka samar da bolar gawawwaki game da ƙoramar jini tabdijam. Duk da cewa sai Yarima Furna na kashe dakarun Sarauniya Ilfiya kisa irin na ƙare dangi, to ba su da alaman ƙarewa kuma ba su da alaman miƙa wuya ko sallamawa. Kashe su ake yi, amma su daɗa cusa kai suke da niyyar sheƙe maƙiyansu. Oho! Tabbas jiki da jini. Yaƙi aka yi na tsawon sa'anni 10 ana wannan baƙin artabu, sai jaruma Faisala, Gimbiya da Isa da Aljani Salkuru suka nuna gazawansu, inda suka fara ja da baya game da yunƙurin miƙa wuya. Oho! A wannan yanayin ne wani barde ya shammaci Yarima Furna ya kifa mar kulki a ka, ya fasa masa kai. Yarima ya yi baya, tsabar ƙarfin dukan sai da ya saki takobinsa. Kafin ya yi wani yunƙuri, wani barde ya kafta mar kaifi a ƙafa, ya huda shi, jini ya yi tartsatsi. Yarima Furna ya kwarma ihu bai rufe baki ba, wani ya soke shi da mashi a ƙirji. Cikin daƙiƙu 10 aka mai sara da suka sama da 40. Tilas ya saki makamin, sannan ya durƙushe bisa gwiwowinsa yana ɗigan jini ta ko'ina tamkar an tsamo shi a kogin jini. Kar uba. A tare dakarun Sarauniya Ilfiya suka yi niyyar yi masa rubdugu. A'a, Sarauniya Ilfiya ta daka musu tsawa tana cewa, a'a, kada ku taɓa shi, ni ne zan hukunta tsinanne dan ya kashe min dakaruna marasa adadi, don haka ba zai mutu a cikin sauƙi ba. Ta zaro wata kaikaifan wuƙa ta tunkari Yarima Furna ranta a ɓace. Su ko su Gimbiya Ilfiya sun duƙar da kawunansu ƙasa suna jiran mummunan sakamako. Tirka shi. Sarauniya Ilfiya ta tsayu a gaban Yarima Furna suka fuskanci juna. Ta yi murmushi ta ce, kai tsinanne, ga ka a ƙasa na, ka zama mallaki na, sai yadda na so zan yi da kai. Yarima Furna ya murmushi ya ce, lallai fa ki kula domin kina dab da mutuwa. Ina miki kashedi cewa kada ki kuskura ki taɓi ko da silin gashin kaina, lallai za ki mutu a banza. Ho ho! A fusace Sarauniya Ilfiya ta kai hannunta domin ta ɗanki gashin kan Yarima Furna. Fau! Ta ji jiran mikiya a tafin hannunta, kibiyar ta huda tafin hannun, jini ya yi tsartuwa. Sarauniya ta ƙwalla ihu tare da ja da baya, ta yi duba gabas da yamma, kudu da arewa, ba ta ga kowa ba, sai ta mai da kallonta ga Yarima Furna wanda ke durƙushe bisa ga gwiwowinsa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Karagar Izza Na marubuci gaban littafin Takobin Izza, wanda ke ɗauke da gwagwarmayar ƙabilun Fulani, wanda ne Shiraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.